Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shiri ne da yake tattaunawa akan matsaloli daban-daban. Mu samu masu ruwa da tsaki a cikin harkar, mu ga shin wace gudunmawa za mu bayar mu ga ta ganin an magance irin wannan matsaloli. A wannan mako ma za mu tattauna akan matsalar nan dai ta fyaɗe. Matsalar fyaɗe matsala ce da ta addabi kowa. To, a cikin wannan makon mun samu bakuncin Imam na masallacin Wuse Zone 5 da ke nan Abuja, wato Imam Mustapha Yusuf Sha'ib. Imam, wannan shiri yana maka barka da zuwa.
Barkanmu dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma mun samu bakuncin uwa wadda za ta yi jagorancin ɓangaren uwa, wato Hajiya Aisha Ahmad Ibrahim. Hajiya Aisha.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar da tattaunawar ta. Malam, bari in faro daga kai. A mahanga ta addinin Musulunci, shin fyaɗe da zina ya hukuncin su yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا حبيبنا وشفينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kin faɗi abubuwa guda biyu wanda suna da bambanci da juna, amma kuma suna iya haɗuwa ta wani wurin. Idan aka ce zina, kamar yadda aka sani, sanannen abu ne wanda ba shi buƙatar ta'arifi, ma'ana ba shi buƙatuwa zuwa sai an yi bayani akan menene zina. Kamar yadda aka sani dai, zina shine a haɗuwa tare da namiji da mace ta hanyar yin jima'i ba ta hanyar da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halalta musu ba. A taƙaice wannan shine ta'arifin zina. Idan aka ce fyaɗe, shi kuma yana ɗaukan ma'anoni da dama. Shine kamar yadda muka sani, wato daga sunan shi ma istiƙaƙin, wato yadda aka cire sunan daga Hausa cewa fyaɗe, zaka gane cewa misali kamar wani wanda yake babba na sama ya yi wani abu na matsawa, ko tunda misali aka ce fyaɗe shine misali kamar a kayar da wani abu ko a fyaɗe shi da sauran makamancin dai. Daga sunan yadda Bahaushe ya cirato sunan yake nuna cewa kamar matsawa ko takurawa ko zalunta ga wani wanda yake na ƙasa daga wanda yake na saman shi. Kuma fyaɗe ya ƙunshi ma'anoni da dama. Kamar yadda aka san shi shine wato babban mutum ya yi wani abu na keta haddi ko na keta mutuntaka ga wata ko ga wani. A taƙaice dai wannan shi ake cewa fyaɗe, kamar yadda an san shi da yadda yake faruwa da sauran abubuwa makamantansu.
To, Malama Aisha, a matsayin ki na uwa, ya kike hangen wannan matsala ta fyaɗe a halin yanzu?
Assalamu alaikum. A gaskiya matsala ta fyaɗe, fyaɗe matsala ne babban abu wanda ya addabi iyaye, ba ma iyaye mata ba, kowa da kowa a al'umma, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki. Fyaɗe wani, kamar yadda malam ya yi magana, abu ne wanda za aka tilasta maka ka yi shi, wanda ko kana so ko baka so. Mafi yawanci ana mayin shi ne ba tare da yaddan wanda ake cima wannan zarafin ba, kamar yadda ake yi ma ƙanana, manya, tun da daɗi za ka gani an ce fyaɗe, za ka gani yawancin manya ne ake yi musu waɗanda suka ɗan tasa, amma yanzu abin ya ƙazanta, hatta ƙananan yara wannan abu ya addabe su. Saboda haka ya kamata
iyaye
iyaye su daɗa kiyayewa, su daɗa kare 'ya'yayensu a kan wannan matsala da ta addabi jama'a.
Akramakallah, shin ya addinin Musulunci yake hangen wannan matsala a Musulunci? Hukuncinta.
Hukuncin fyaɗe a addinin Musulunci ya danganta da wane ne ya yi, a wa aka ma. Wayannan abubuwan guda biyu misali dole abu abin dubawa ne. Da yake shi addinin Musulunci yana da tsari, bai bar komi ba, ya shimfiɗa komai, ya ajiye wa kowane abu dokokinsa da kuma matakan da za a bi wajen tabbatar da shi. Misali yanzu kin kawo maganar da kika yi a baya na batun abin da ya shafi bambancin zina da fyaɗe. Kin ga ai zina tana da hukunce hukuncenta a addini da kuma matakan da shari'a take bi. Ba kawai misali dan an nuna mutum an ce wannan yayi abu kaza Shi kenan kawai sai a je a yanke mishi hukuncin da shari'a ta tanada ga wanda ya zina. Akwai matakai da ake bi har a kai zuwa wurin. To shi ma idan an ce misali ga wani ya yi fyaɗe ma wani ko ma wata, misali wanda ya faruwa, misali muƙaddara ma wata, namiji ya yi fyaɗe ma wata yarinya karama misali, to wannan abin da ake buƙata na farko, tanadin da addinin Musulunci shine a kai shi kotu. Idan an kai shi kotu, alkali zai iya bincike ya tabbatar cewa eh, lalle wannan abin ya faru, ko ta hanyar ikirari ko ta hanyar gani da ido wani abu ya faru, misali ga rashin lafiyan yarinyan, ko kuma ta hanyar shi ya amsa. In ba a samu duka ta wannan hanyoyin ba, to sai a zo a bi ta hanyoyin shaidu. Misali shaidun nan daga shaidu ne na gani da ido ko kuma shaidu na aunawa, su ne likitoci misali, su tabbatar cewa wannan yarinya an mata abu kaza, kamar wanda ya faru kwanan nan duka ba daɗewa, misali kin ga na yarinyar da ya faru da ita, a wanda ya mata fyaɗen ya kashe ta. Daga baya suka zo suka nemi su nuna cewa hatsarin mota ko wani abu. Su ma iyayen ɓangaren yarinyan suka nuna cewa ba su son a tallata abin. Ƙarshe dai bincike ya zo ya nuna cewa a likitoci suka ce ba wani abu da yake nuna alaman ciwo a jikinta ko an yi wani hatsari da ita ko ta faɗi daga wani abu, amma an ga jini na zuba a jikinta. Da aka tracing zuwa ta ina jini ke zuba, jini na zuba ta gabanta. Da aka duba sai aka tabbatar da cewa fyaɗe, har dai ta kai ya zo ya tabbatar shi cewa ya amsa cewa lalle wannan abin ne ya faru. To kin ga duka wannan matakai ne wanda shari'a Musulunci tana buƙatar zuwa ga bin waɗannan matakan a kai zuwa wurin. Idan an kai an tabbatar da yayi, to mace yayi ma, idan mace yayi ma wannan bigaddin nazar, ma'ana ba tare da la'akarin cewa yarinya karama ko babba ko a'a, mace yayi ma, namiji ne yayi ma mace, eh, namijin nan mai aure ne ko maras aure ne? Idan mai aure ne, akwai abin da shari'a Musulunci ta tanada, ya tabbata yayi, shi kenan. A tsarin shari'a Musulunci wannan jefe shi za a yi kaulan wahidan. Idan maras aure ne, za a mishi abin da shari'ar Musulunci ta tanada, shine za a mai bulala, amma ko ba kawai za a kama shi a mai bulala 80 shikenan a sake shi ya tafi ba za a yi. A'a, dole kowane zamani yana da yadda shari'a take kallon irin zamanin, da kuma yadda akwai abin da malaman usul fiqh suke ce ma tudasul aqdiya, wato ana farar da waɗansu hukunce-hukunce gwargwadon yadda mutane suka farar da wani abu ko kuma suka mai da wani abu ya zama a cikinsu. To yanzu yadda wannan abin ya yawaita, dole ne, wajibi ne bayan wannan tanadin da shari'ar Musulunci ta yi misali, to kuma a ce shari'a misali ko masu yin doka, 'yan majalisa tare da shugaban kasa ko 'yan majalisan jihohi tare da gwamnonin jihohinsu, su samar da wata doka mai tsaurin gaske, kamar yadda na gana ta ƙoƙari yanzu, kamar matan gwamnoni, kamar ƙungiyoyin nema wa mata 'yanci ko da sauran ƙungiyoyin human rights da sauran, suna ta ƙoƙarin a ga an samar da wata doka, ko dokan kisa ko dokan dandakewa ko dai wani abu makamanci. So a samar da wata doka wadda ba wai iya wannan abin da Musulunci ya tanada na shi kenan, don an kama wani ya ma wata fyaɗe shi kenan a mai bulala 80 a sake shi. In aka yi haka, abin zai ci gaba da yaɗuwa ne.
Zai ga dan dai bulala 80.
Dan bulala 80, ko musamman ma yanzu mun sani ba duk abin da ya shafi shari'a Musulunci ba tabbakawa ake ba, yi ake ba. So kawai dai abin da ya fi daidai a yanzu shine lallai ne wajibi a tabbata an samar da wata doka wadda za ta zama kuma insha Allahu dukkan al'ummar musulmi za su yadda da wannan dokar, don keta haƙƙin ɗan adam ne, keta haƙƙin ɗan adam ne. So saboda haka shi kuma yana daga cikin abubuwan da Musulunci ya zo don ya kare wa ɗan adam, daga ciki shine kare masa mutuncinsa, kare masa mutuncinsa. Saboda haka dai wannan shine tanadin shari'a. Idan kuma ya zama wanda yawan ba macen ba ne, tunda ai ba kawai fyaɗe bai takaitu ga namiji ya je ma mace ba, haka ne, har yara maza ana musu. Ko ki ga babba ƙato ya samu yaro ƙarami ya zo ya raping ɗinsa, ko dabba, har dabbobi suna yi wa, akwai masu yi wa dabbobi da irin wannan. To kowanne hukuncin shi yana nan tabbatacce, kuma in za a bi tsarin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, abubuwan za su yi sauƙi. To ko da ba bin tsarin shari'a, a tabbata dai an samar da wata doka a ƙasa, kuma a tabbata dokan nan tana yi, ma'ana tana aiki akan ɗan kowa, kowane ne ya tabbata ya yi, aka samu ikirari ko aka samu shaidu ko kuma aka samu tabbatuwa na cewa ya yi, to a tabbata an yi doka. Sannan akwai wani abu ƙarƙashin dokar shi ma har yanzu wanda zai taimaka wajen raguwar abin, shine yaɗa wanda ya yi ba tare da yaɗa wanda aka yi ma ba. Mafhum? Ina fatan kun fahimta. Wanda ya yin a tallata shi. Yanzu muna wata duniya da ake ce ma computer age, duniyan social media, haka ne? Abin in ya faru yanzu nan a take, Za a iya sanya shi a social media wanda ya haɗe yauwa saboda globalization, haka ne. To da za a taimaka wajen duk wanda ya wannan abin aka tabbata ya yi, a kira 'yan jarida a take, a ba 'yan social media dama a ya zo ya amsa da bakin shi, a matsa masa, jami'an tsaro su matsa masa, eh, ni ne wane dan wane, ga abin da ne, ga abin da yasa, ga abin da yasa na yi, kuma hukuncin da za a yi masa ma a yada hukuncin, mutane su gani duk duniya. Wannan zai sa masu yin su tsorata daga yi, ko da mutum yana da irin wannan ciwon na yi din na lalacewar zuciya, wanda mu muna kallon shi, duk da watakila ko kuna kallon shi a wani fiska daban, amma mu muna kallon shi a bisa lalacewar zuciya ne, har zai kai mutum namiji ya duba yarinyar da bata kai shekara 1 ba, ko wadda ta haura ko ya shekara 1 ko ya shekara 2 ko ya shekara 3, yarinya karama dai misali wadda bata kai irin wannan munzalin, wanda kuma mun ga mafi yawan nambobin da ake samu na abubuwan da suke faruwa yara ƙanana ake ma, duk da ana manyan yanzu hatta kai wai har dattijai, ki ji an ce wai yar shekara 80, yar shekara 70 da kaza, wai yaro ya je ya faɗa mata. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka da inda za a samu da dokan nan kuma ya zama an tabbata ana yi kuma ana yadawa, al'umma suna gani da ido, physically abin yana faruwa, to insha Allah ina ganin wannan doka za ta zama karɓaɓɓiya kuma abin zai zama ya taimaka wajen ragewan faruwan abin insha Allah.
Imam Mustapha Yusuf, na dawo kanka dai. Addinin Musulunci addini ne mai tsari, bai bar rayuwa kara zuba ba, komai da yadda za a tsara shi da yadda za a yi. Idan muka duba wannan matsala ta fyaɗe, yawanci ta faruwa ne da ƙananan yara masu ƙanƙantar shekaru, yalla Allah wanda suke tare da shi a cikin gida suke da wata alaƙa ko abokan taimakawa ko alaƙa ma ko ta zumunci, sai a ga su suka aikata wannan. Shin ya tsarin zamantakewa ma yake a Musulunci? Kowa zai iya shigowa gidanka a yadda ya ga dama, ko kuma idan kana da ɗan uwa shari'a ta yi da kowane lokaci ya shigo gidanka?
Kamar yadda kika faɗa, bincike na alƙaluman abin da ya shafi fyaɗe daga shekara 1 zuwa yanzu, daga binciken da irin ƙungiyoyi na mata da sauran wanda abin yake damunsu suka yi zuwa yanzu dai, abin da suka kai ma ga cimma shine a 75 cikin ɗarin waɗanda ake mafyaɗe yan uwansu, wato Alaƙan ya sunan shi ake ce musu, mazumuntansu ne suke musu, wanda suke da alaƙa, mai wa cousins ne, dan wa, dan kani, dan kaza, dan waye da sauransu.
Akwai alaƙa.
75 cikin ɗarin waɗanda suke fyaɗe da waɗanda ake masu suna da zumunta da juna ne, waɗanda watakila ba su da gate
Ba su da iyaka ta shiga gidan.
ba su da Iyaka ta shiga gidan, ko kuma jan yaran a jiki, ko jan yaran zuwa wani wuri, ko keɓancewa da yaran da sauransu.
In an gansu da su ba za a zargi wani abu ba saboda alaƙa ta zumunci.
Yawwa, jazakillahu khairan. To haka, to wannan duka shi ma da za a bi tsari na addinin Musulunci, ko da abin bai ragu duka ba, ko da abin bai tafi duka ba, zai iya raguwa. Za mu ga daga cikin tsarin da addinin Musulunci ya bada shine, misali, addinin Musulunci ya ce kana da yaro namiji ya kai shekara 7 ka umarce shi da sallah, in ya kai shekara 10 in bai sallan ba ka bige shi, sannan kuma ku raba musu ina Makwanci ko ba haka Musulunci ya ce ba?
Makwancinsu.
Haka aka ce.
Daga inda yaro ya kai dan shekara 10 ai bai balaga ba, amma da tun daga nan kaga sai shari'a Musulunci ce to tun daga nan, tun da ya kai abin da ake ce ma wato nahzul balaga, ma'ana ya kai Yawa, ya kai ya fara kusanta lokacin da ya kamata a ce ya tafi zuwa wajen balaga, sai addinin Musulunci ya ce to a raba musu makwanci tsakanin mata da maza.
Kusa.
Saboda mene? Saboda kar ya zama shedan da lalacewan zuciya su fara shigan shi tun yana daga yaro. Shi duk abin da ya dasu a zuciyan yaro, to yana da wuya wannan abin kuma ya fita daga zuciyan shi. To kin ga duka dai addinin Musulunci ya tsara ya za a yi zamantakewa har ga 'ya'yan da suka fito ciki ɗaya.
Cikin kama.
Uwa ɗaya uba ɗaya ma an ce kar su kwana wuri ɗaya idan sun kai 'yan shekara 10. Saboda menene? Saboda tsaftan addinin Musulunci da tsarin shi, kamar yadda kika faɗa cewa addinin Musulunci addini mai tsari. To kin ga idan har wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ina ga 'ya'yan wa da 'ya'yan ƙani, ina ga 'ya'yan kaza, Ina ga makwabta, ina ga kaza, ina ga kaza.
Ko maƙota. Ko direba.
Ko da yake shi masalan fyaɗe ɗin nan masala ce wadda Allah ya sauke, ana samun ɗaiɗaikun labaran da har zaki samu har za a iya cewa uba ya je ma ya, haka ne, ɗa ya je ma uwa. Ko da yake ɗa ya je ma uwa a Musulmi ba a fiye samu ba, amma muna jin labarai da ƙasashen Turawa irin wannan yana faruwa da sauransu. To kin ga duka irin wannan idan da tsari na ya za su zauna, wajajen kwanansu, wajajen keɓewansu, iyaye suna sa ido ƙwarai akan 'ya'yansu, Insha Allah zai taimaka wajen raguwar abin. So duka dai in kika dunkule abin baki ɗaya, mu a matsayinmu na musulmi 100% muna kallon dukkan matsaloli da za a dube su ta mahanga ta addini, ta addinin musulunci, a kalle su, to da abubuwan da ke faruwa na matsaloli da ba za su faru ba, ko da za su faru to za su ragu da kaso mafi yawa.
Addinin musulunci, Ba za su kai haka ba. Haƙiƙa.
So sakin abubuwan da tsari da addinin musulunci ya kawo mana, da yadda ya tsara mana yadda za mu rayu, yadda za mu ba da tarbiyya, yadda za mu yi kaza, yadda za mu yi kaza, yadda za mu yi kaza, duk shi yake sakin wannan tsarin yake jefa mu cikin halayen da muke ciki, saboda inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi.
Wannan matsaloli. Masha Allah. Hajiya Aisha, a matsayinki na uwa, wato wannan matsala aka alakanta ta da cewa akwai sakaci na iyaye mata. Idan muka ɗauka ko a ƙauye kafin ma mu shigo birni, iyaye za a bar yara sakaka. Wata yarinya ma ki ganta a titi tana ta yawo ba wando. Wannan ya ɗauke ta ba a sani ba, ita ba ta san ma me ba. Akwai sakaci ta wannan ɓangaren. Idan muka komo kuma cikin birni, iyayen ne za ki ga ta tafi aiki tun safe. Wani sa'i ma an haifi yaron kila daga wata 4 za ta koma aiki ko 5 ko ma ƙasa da haka, ya danganta. To za a bar yaro ne da mai aiki. Mai aikin nan kila yawanci yarinya ce baka santa baka ɗauke ta. Wasu ma iyayen sakacinsu za ki gani ko almajirinsu ya ce da Allah ungo yarinya na yi mata tsarki. To ya kike ganin wannan sakaci na iyaye mata?
Wannan sakaci da kamar yadda kika yi magana ga iyaye mata babban matsala ne wanda ya kamata mata mu farga mu lura da shi. Saboda kamar yadda malam ya yi magana ce yara daga sun kai shekara 7 zuwa 10 ya kamata a raba makwancinsu. To ina ga irin 'yan uwa ko waɗansu. Ni recently bai daɗe ba na ga wanda shi uba ne ma yake irin molesting, yake ƙoƙarin lalata yarinyar shi. Saboda me? Ita uwa wai idan aiki ya mata yawa sai ta ce uban ya dan taimake ta riƙewa, sai ya ɗauki yarinyar ya shiga da ita ɗaki. Ashe abin da yake mata hakan, abin da yake mata kenan, har dai Allah ya kai ga tona asirin shi. To ai ya kamata a ce mata mun kula mun ƙara lura, saboda me? Ba ma yayi ba waɗanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, hatta mazaunan gida ko direba ko almajiri wanda aka saba. Shi ma almajiri zaki ga akwai waɗanda yawanci matan Hausawa an samu almajiri guda ɗaya an yarda da shi, wanda shi ne wai zai riƙa shigowa yana ɗan aikace aikacen gida, sai ki gani har a bar shi da yara a gida, wanda hakan bai kamata ba samsam. Sannan kuma ya mace yana da kyau iyaye mu sa ya mace ido sosai. Ko aike ɗin nan da ya kamata da ake yi, kana dan siyo min gishiri ko dan siyo min magi, bai kamata a ce iyaye
ko kuma a ce a aiki yarinya da direba ita kaɗai a mota.
Duk bai kamata ba, ba ma aike ba, ko makaranta ne yarinya za a kai ta, bai kamata a ce direba shi kaɗai kika haɗa shi da yarinya ya kai makaranta ba. Ya kamata a ce kin samu wata wanda za ki haɗa, in ma kina da wata mai aikin ne wanda kika yarda da ita mace, ko kuma wata ƴar uwarki wanda kika yarda, to a haɗa. Amma kar a kuskura a riƙa baiwa direba shi kaɗai a ce ai tafi ka ɗauko yarinya a makaranta ko tafi ka kai yarinya makaranta. A hanya yana iya ya laɓe ya riƙa mata waɗansu abubuwa, kuma ga threats yana iya ya tsoratar da ita. Ko kuma yara yanzu nan yawanci kwaɗayi, yara na kwaɗayi. Duk da zaki gani waɗansu iyaye ana ƙoƙarin ki riƙa bama ya'ya ire-iren ƙananan abubuwa kamar su alawa ko biskit waɗanda za su riƙa ci, amma sai ki gani waɗanda suke jan ra'ayin yaran nan, sai ki gani suna ɗan ba su abu ne, ana ɗan ba su sweet, ana ɗan ba su biskit suna ci, sai a ce masa kuma shiru, kar ki gaya, eh, kar ki faɗi. Wani ma yana iya ya bata barazanar ce in kika faɗi zan kashe ki ko wani abu. Duk suna yi masa haka. So ya kamata mata mu kula, mu ƙara kula. Kuma kamar yadda kika yi maganan waɗansu mata idan aka tafi aiki ba za a dawo ba sai yamma, aka dawo ba za a kula ba. To ai ko ba maganan tafiya aiki ba, ko a cikin gida ko ba kya tafiya, don waɗansu ai yawanci da yake faruwa za ki gani ba wai lalle sai uwar ita mai maman yarinya tana zuwa aiki ba, za ki gani tana gida, amma rashin sa ido Rashin sa ido, ya kamata koyaushe kina gida ya zama kina lura da 'ya'yanki. Idan baki gansu ba minti 2, ina wance take, ki tashi ki je ki wannan. Sannan kuma a matsala, wani babban matsala da mata muke sakaci da shi shine, ko da a ce misali kina da yaro wanda yake kamar shekara 10 da kuma yarinya wanda take shekara 2, ta yi fitsari ko ta yi bayan gida, bai kamata ki ce wannan yaron shine zai je ya mata tsarki ba, ko da na fitsari ne ta yi.
Sai dai Allah ya
Ya kamata a cire kiwiya, mu ƙara lura da irin waɗannan abu, saboda daga gurin tsarkin nan sai ki gani waɗansu abubuwan suna faruwa wanda idan in ba a wannan ba, kafin ki farga an riga an yi nisa. Saboda haka ya kamata mata mu ƙara kulawa sosai.
Malam, lokaci ya yi mana halin nasa, amma muna fatan za mu samu aron lokacin ka mako na gaba domin mu tattauna, shin mu ga yaya za mu bi a tsari na addinin Musulunci don shawo wannan matsala, bisa la'akari da cewa komai yana kan tsari, kuma iyaye mata su aka ba wa tarbiyya. In dai suka ƙara sa ido, insha Allah za mu magance wannan matsala. To, masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, a daidai wannan lokaci anan za mu tsaya a wannan maudu'i namu da muke tattauna. Sai ku tara mako na gaba domin ganin wata tattaunawa da kuma wasu baƙin. A madadin baƙon namu, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kuma Hajiya Aisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin Ina Dalili ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake ce a kasance da tashar NTA Hausa a kowane lokaci.